Ya tabbata zamanin Umar bin al-Khattab, lokacin da ya tura Abu Musa al-Ash'ari a wata ƙasa, Abu Musa na turo ma Umar bin al-Khattab wasiƙa, yana gaya mai: "Ya kai Umar bin al-Khattab, me yasa risalan mu babu tarihi a kai duk da kullum? Sa'an nan Yahudawa da Nasara idan za su rubuta mana leta, ka gan tarihin su a kai. Idan wannan ya nuni, ya Umar, mu ya kamata muna da tsari a cikin rayuwarmu, mu ya kamata muna soma wasiƙanmu da leta da buɗe ta da hijira da abin nan da kalanda wanda yake shari'a ta yadda da ita." Da Umar ya buɗe wannan leta na Abu Musa al-Ash'ari, ransa ya bata, ya tara sabai, su Usman ibn Affan, su Ali ibn Abi Talib da sauran sabai, aka zamna a ɗauki shawara yaya za a yi a gina kalanda na addinin Musulunci, ina za a soma. She wani sabi ya ɗaga hannu ya ce a soma da lissafin yadda Rumawa suke yi. Umar ya ce ba za a yi wannan ba. Wani ya ce a soma irin lissafin Farisa. Umar ya ce ba za a yi wannan ba. Wani ya ce to shi yana da ra'ayi a soma da ainihin ranar haihuwar Annabi Muhammad, ya zanto ita ce farkon kidayan kalanda na addinin Musulunci. Umar ya ce ba zai yi haka ba, mu nemi abin da zai ainihin taimaka musulmai na yau da na gobe za su fahimci an haje musu wani abin da yake Allah ya tsaranta ma ainihin musulmai tsarin da bai da kama a rayuwa. Wani ya ce a ɗauki mutuwan Manzon Allah ya zanto ita ce kalanda na addini. Umar ya ce a sake ra'ayi. She wani ya ɗaga hannu ya ce: "Ya Umar bin al-Khattab, ni ra'ayina ka bar a yus ɗin hijiran Manzon Allah daga barinsa Makka zuwa Madina, ranar da Manzan Allah ya ɗauki ainihin ya niƙa garinsa daga Makka zuwa Madina, daga umarni daga Allah cewa ya hijira, mu ɗauki wannan yanayi na hijira, ya kai Umar, mu mayar da ita a cikin ya zanto ita ce farkon hijira da kalanda na addinin Musulunci."